Ba Hammad bihi, ta neme shi, shi ma Hammad ya ji sha'awarta. To sai ai kaga a ƙarshe Allah ya ce laula ra'a burhan, laula ra'a burhan rabbi. Ba dun ya ga ayan Allah ba, wai aka ce Annabi Yusuf ne ya bayyana masa, sai ya gane cewa abin ba mai kyau ne. Al'aliya kaga su wasu malamai ba su ɗauki wannan haka ba, suka ce Hammad bihi, shi ita ta yi ƙoƙarin duk yadda za a yi sai ya neme ta, sai ya biya mata buƙata. Hammad biha shi kuma ya yi duk yadda zai sai ya ture ta ita. To Hammad ya duka. To don duk kowanne ƙoƙari, amma ta yi ƙoƙari, amma shi ma yi ƙoƙari, za ta da wannan shi da duk Hammad. Saboda haka kaga a nan karatu ke da malam, wani shehi malami yana cewa ai kankanin karatu baya yi. Ba wai muna da mai yawan karatu ba, amma mun masu mai yawan karatu. Abinda suka gaya mana ne muka riƙe muke maimaitawa da tun da ba sa nan. Allah ya da musu rahama. Na'am.
نعم، وما قص من قصته مع إخوته.
Ko a ce wa ma kusa a gyara shi, wa ma kusa da kuma irin kissoshin da aka zo da su min kissatihi, da kissar shi Annabi Yusufa ma ikhwatihi, tare da yan wasu. Ai annabawa ne, amma kaga abin da ya faru, irin abubuwan da suka ta yi wanda bai kamata a ce annabin Allah ya yi wannan abin ba. Ba da shi duka wannan ba sabon Allah ba ne da kake so ka danganta su da shi, wani hikima ne na Allah.
نعم، وقوله عن موسى.
To misali sai ka ce wani hikima ne na Allah. A Annabi Yusuf alaihi salam da yan uwansa alaihi salatu wassalam duk suna Kudus, suna Baitul Maqdis. Allah ya rubuta Annabi Yusuf sai ya yi sarauta. To ya za a yi? Shi Allah na da yadda za a yi, ya fi yawan wato tunanin ɗan adam. Shi ya san in ya so ya da mutum kaza, to ɗan adam ne ke tunanin ko kaza ko kaza. Shi Allah ba haka yake. Duk abin da ka sani na Allah na rahama, ya ga dama wannan abin ya zama azaba. Duk abin da ka sani azaba ne, Allah ya ga dama ya zama rahama. Mafi saurin juyawa da za ka fahimta, an gane ko? Mafi saurin juyawa da za ka fahimta, kulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Mafi sauri da za ka fahimta kenan, wuta da ke ƙona mutum yau ya zama shi mutum sanyi, kuma sanyi da lafiya. Ai wannan ya fi sauƙi. Aka ce mutumin da ke bayan masallaci da mutumin da ke masallacin a sun haɗu, an sa an yi tafiya. To amma wanda ke can ƙofar da wanda ke wannan wundar sun haɗu, abu ne mai sauƙi. To sai aka ce yanzu yanzu wuta ta koma, kuna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ta zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. To saboda haka duk abin da yake Allah ya so shi, ga yadda zai mai da shi, yadda ya ga dama zai ɗauki wannan abin ya zama haka. Yanzu ina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, kuma mutumin Makka, haifaffen Makka, ɗan asalin Makka. To asalin shi wane ne kakansa a cikin jikokin Annabi Ibrahim? Annabi Ismail. To Annabi Ismail mutumin Makka ne? Ba suna sun zuwa Kudus ba tare da su Annabi Ibrahim? Garin yaya manzon Allah har ya zo duniya ya zama mutumin Makka? Haka Allah ya shirya abin shi a littafin hukuncinsa. Annabi Ibrahim ya fito da matarsa sun zo, sarki ya ƙwace ta, ya gaba za ta taɓu ba, ya ba ta baiwa, ya ba ta baiwa wannan Hajara. A ƙarshe Hajara ta ba mijinta, ya yi sadakar ita, ta haifi ɗa. Wannan ɗan ga yadda aka ya ɗauko shi ya kawo haka har manzo Allah ya zo. Manzo Allah ya mallaki Makka, ya mallaki Larabci da Laraba, ya mallaki duniya baki ɗaya. Kaga ta haka Allah ya so ya bi shi. To saboda haka duk yadda Allah ya so, tunda Allah ya rubuta Annabi Yusuf zai zama wato wani abu, har ya zama kamar shugaban ƙasa, sai Allah ya shirya ya za a yi. In ba haka ba, hanyoyin da aka bi zama hanyoyin ba su da daɗi. Annabawa ne ɗan uwansa suka ɗauke shi da sunan wanda su je su kiwo da shi, su kashe shi. Allah bai su kashe shi ba. Suka shawari suka jefa shi a rijiya, matacciyar rijiya, rijiyar da asali su kila ba ruwa ko kuma da ruwa. Wasu suka zo suka amo shi, aka amo shi, dawo suka sake samu suka ce ba wasu ne. Yana kuma ji da hankalin shi da bayan shi, suka sai shi. Wanda suka sai da shi, da ya tashi faɗawa ya ce hannun mataimakin shugaban ƙasa, wazirin Misra. Daga nan tun yana yaron aiki ba wa gida zama wazirin Misra. Wanda ba haka Allah ya ga dama ba, to ba dole sai an bi wannan hanyar ba. To kar ka ɗauki cewa duk abubuwan da annabawan nan suka yi saɓon Allah ne a zahiri, amma ma'anarsa haƙiƙa hikimar Allah ne ya cimma wannan. Saboda haka.